أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan fassarar mafarkin mutu'a ko a ce jin daɗi. In aka ce mutu'a shine jin daɗi. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 326, babul jimi, babi da yake magana akan harfin jimi, yake fassara cewa idan mutum ya ga a cikin mafarki yana ta jin daɗinsa, ko dai auren mutu'a yana jin daɗi da wannan, ko kuma a'a ba auren mutu'a ba, wani dai abu yake na jin daɗi na murna, to lallai wannan yana nuna cewa haƙiƙa akwai matsala da za su samu shi wannan wanda ya wannan mafarkin, wanda zai samu azaba mai tsanani a wurin Allah. Saboda mai kamar jin daɗi, kamar misalin mutum ya ga yana zina, ko kuma ya ga yana cin riba a cikin kasuwanci ɓatacce. Sai suka yi amfani da aya ta 14 a cikin suratu Ibrahima, watan sura ta 14 aya ta 50 a cikin suratu Ibrahima, inda Allah ke cewa qul tamatta'u fa inna masirakum nar fa inna masirakum ila nar. Suka fassara mafarkin jin daɗi da cewa lallai duk wanda ya yi shi nan gaba zai samu matsala mai yiwuwa ƙila ya gamu da wasu ayyuka da zai iya samun azabar Allah a lahira. Wasu suka ce a duk wanda ya ga yana jin daɗi da mace, to lallai haƙiƙa zai samu watan daman biyan bashi ko wani a makamancin wannan, ko yayi wata tafiya, sai ya zama matar watan ƙasa ce ba wai mace ba. Wallahu alam, Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.